TV da ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Lafiya Mahangar Musulunci. Shirin da ya saba gayyato muku Dr. Muhammad Bunkau, ƙwararren likita a Bunkau Traditional Medicine Clinic da ke Keffi a jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka ladin marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina amsa.
Wa alaikum salam. To dakta, yau abin da muke son mu duba a cikin wannan shiri, muna son mu duba ciwon da Bahaushe ke kiran shi amosanin jini. Bature na kiran shi, ina jin sikila ko kuma sickle cell.
Sickle cell.
Yawwa, eh.
Haka ne.
To dakta, muna son mu san wai meye wannan cuta, ya ake a kamu da ita, sannan kuma ya ake a magance ta.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci. In aka ce amosanin jini ko kuma sickle cell, abu ciwo ne wanda ake danganta shi ga wani wanda aka haife shi da kafin a haifi mutum zai iya zuwa da naƙasa. Bayan an haife shi ma, daga baya abun zai iya samun taɗawuri ya shiga wannan marhalan. Ka gane ai? To menene shi? Mu a bincikenmu, ɓangarenmu shine a ciwo ne wanda yake zuwa ya zama mutum yana da naƙasan wasu abubuwa a cikin jikinsa. Misali, za ka ga akwai abin da Bature yake kiran iron, sai ka ga bayi da iron a jikinsa, ko kuma ka ga iron yana masa yawa a jininsa. Ka gane ai? Yauwa. Sa'annan kuma sai ka ga yana da ƙarancin jini. Eh, sosai kuwa, sai ka ga mutum yana da ƙarancin jini, shi yasa za ka gansu baki fari, irin hannaye farare haka. Ka gane ai? To sa'annan in duk wani halittan da ya samu wannan matsalan, to za ka ga bayi da garkuwan jiki mai amfani.
Daga sosai. Cuta ta zo kawai za ta iya shiga.
Kawai za ta iya shiga. Saboda me? Saboda yana da alaƙa, za ka ga ana cewa yawancin jinyansu ma wani lokaci wanda suke da hali sai dai a kai su a je a yi musu kaman dashen ɓargo. Saboda suna da ƙarancin dashen ɓargo. To sai ka ga an kai su a ce za a musu dashen ɓargo. To ɓargon nan da kake gani, duk wanda bai da ɓargo, to akwai abin da ake kiran alkiriyatid damil baida, wato white blood cells, wanda su ne wato sojoji masu kare garkuwan jikin ɗan adam. Su ne manya-manyan. To idan mutum bai da cikakken ɓargo, to ba zai same wa'innan ba, ba zai samu white blood cells ba enough, saboda daga ɓargo ne ake samun su. Ina fata ana fahimta. To wannan ɓangaren kenan. Sa'an nan kuma, to mu yadda muke duba shi, idan aka zo, ka san maniyyi yi so ɗaya ne ake samun ciki. To daga cikin matsalan da ake samu, za ka ga da can ai ba wani sikila, ba ka ji ana maganan sikila ba, sai zamani ne yanzu ya kawo. Abubuwa da muke ci, especially daga ruwanmu.
Wato ruwan sha.
Ruwan sha. Tunda ai Annabi, Allah ya ce, "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin." Dukkan wani abu mai rai daga ruwa ne. Ka gane? Ka ga ai abin da zai baka mamaki, ana ƙara ruwa, ana ƙara jini. Shi ma wannan bone marrow ana transplanting, ɓargo ana transplanting ɗinsa. Su uku ne kawai ake ƙara. Baka taɓa jin an ce za a ƙara mutum yawu ba, ko za a ƙara mishi hawaye? Kaga babu wannan. Yau wato asasiyat abu guda ukun nan su ne ɗan adam yake buƙata daga abincin da yake ci. Idan suka yi generating, suka samu, kana da enough ɗin wa'innan, to dukkan wasu wato alkhaliya wanda suke cikin jikinka za su rayu lafiya. To shi yasa kaga mu abin da muke duba daga farko tun ranar gini ranar zane, akwai wa'inda za ka ga saduwan ma sai da magani. To in aka fara daga wannan, To fa idan aka ba a yi sa'a ba aka samu maniyi da ya je ya zama an samu ciki, to za a iya samun matsala na ƙasa a wurin. Bayan haka kuma abubuwan da ake ci, bayan haka kuma yanayin wasa da za a yi, dole ne tun da Ƙur'ani ya ce wa qaddimu li anfusikum, kuma Annabi ya ce kar ɗayan ku ya auka wa matan shi kamar dabba. To wasan nan da kake yi yana ƙara lafiyantar da maniyi da in ya zo fita zai fita da gudu, kuma zai zama ya haɗu lafiya. Tun da daga ina ne tafiyan da maniyi yake ba ƙaramin tafiya ba ne. To shi yasa sai an lailaye shi, an ƙara masa pressure. Daga nan ai ya ce ya khuruju min bayni sulbi wa tara'ib. A sulb shine kaman spinal cord ɗin ɗan adam. A tara'ib kuma su ne wa'innan kaso awazai ko in ji Bahaushe. To kaga to daga nan ne ake samun production na maniyi. To shi ma idan ba a yi wasa yadda ya kamata ba, to ba zai zo da inganci ba.
To zai zo kamar a yayyanke ko kuma ba ƙarfi.
Yau zai zo dan lagwai-lagwai haka, za ka ga kaurinsa bai kai yadda ake so ba. Kuma asalin yaran da suke cikin ko za ka ga ba su zo da lafiya ba, ba za su zo da ƙarfin da za su dinga penetrating har a samu aje su shiga cikin ƙwai ba. To daga nan ne tun ranar gini ranar zane. Shi yasa mutum dole, amma bai kai yadda ake ta yayatawa. Yanzu kamar ni ina da agreement da aka yi da yawa da ni, wani AA da AA, wani wane wa, duk wannan ba ruwana da shi. In dai mutum zai sha magani, to insha Allahu fa ba zai samu a ce ya yi producing wani abu da ya zama yana da naƙas na halitta ba. Saboda babu wanda ake halitto shi a naƙashe, babu. Sai dai daga process ɗin ne a samu naƙasan. To shine. To idan me muke yi, misali su matsalan sickle cell, daga inda suke samun matsala daga digestive system ɗinsu. Digestive system ɗinsu, injin ɗin narka abincinsu baya aiki da kyau. Shi yasa za ka ga suna da tumbi wani lokaci, kaga suna kukan ciwon ciki. Ka gane? Saboda duka digestive system ɗinsu ya riga ya samu matsala. To in za a yi maganinsu, daga digestive system muke fara, saboda dukkan wannan abubuwa da suke lacking a jikinsu, daga abin da ake ci ne za a duba. Idan suna cin kuma abin da ya kamata, to sai a duba me ya digestive system ɗinsu yake aiki. Idan aka riƙe wa'annan wuraren biyu, to ƙarya ta ƙare fa da ikon Allah. Sai dai akan daɗe. To akan daɗe, a dole za a daɗe.
Ok, maganin ba a gaggawa.
Amma me yake kashe su?
To.
Abin da yake kashe su shine magungunan da ake ɗura musu.
Kuma dai.
Saboda me? Kaga white blood cells daga bone marrow yake, kuma kidney shi yake da alhakin producing dukkan wani abu na ruwa a jikin ɗan adam. To wannan antibiotics da pain relievers da ake ba su yana kashe kidney ɗinsu.
Wai ya rage musu raɗaɗi amma kuma ya saka wani babban raɗaɗi a
Ya ƙara musu wani ƙaton illa. Shi yasa kaga kidney su baya functioning da kyau. Kuma da an tafi gaba kaɗan sai a ce kidney su suna da kidney infection. Alhalin magungunan da ake ba su shine yake ba da wannan matsala na kidney ɗin nan. To gaskiya a rage managing ɗinsu, a daina managing ɗinsu da pain relievers, a daina managing ɗinsu da antibiotics. So a koma musu natural managing. Idan aka koma wannan, to alhamdulillahi za ka ga a hankali a hankali, kai da yawa ma wasu in suka yi sa'a jininsu yana juyawa.
Ok, ya dawo normal na masu lafiya.
A sosai, sai ya dawo normal.
Allahu akbar.
Sai ya dawo normal. Ko bai dawo normal ba, za su rayu da zaran digestive system ɗinsu ya fara aiki, kuma an tsaftace abubuwa da suke ci, za a duba meye da meye ya kamata su dinga ci, ana ba su.
Eh. Na'am.
To daga nan kawai za ka ga da ikon Allah an samu setinsu, kuma za su yi rayuwa natural yadda kowa yake rayuwa.
Na gane, Dakta. A to Dakta, a nan akwai kamar shekaru da ake sa rai, misali in ko da yake rayuwa da mutuwa a hannun Allah ne. Idan mutum ya wuce ɓangaren yarinta, ana sa ran kamar in ya kai wasu shekaru na samartaka, to zai iya tsira da wannan ciwon, ko kuma dai abu ne na hukuncin Allah kawai, zai iya yiwuwa yaro ya tsira, babba ya tsira?
Eh, ana tsira gaba ɗaya.
Ana kai ka san, akramakallah, matsalan da muke samu, muna alaƙanta ciwo da mutuwa. Ciwo kuma daban, mutuwa daban.
Shi yasa mai lafiya ma yana iya faɗuwa.
Yana iya faɗuwa ya mutu.
Gaskiya ne. Na'am.
To kuma babu wani ciwon da zai kama ka a ce to da doctor zai yi shekara 40 ne a duniya ko 50, amma yanzu tun da ciwon hawan jini ko shuga ya kama shi, to yanzu a rage mishi shekaru zuwa 20.
Amma
Tun kafin ka zo duniya, shekarun da za ka yi da abin da za a kashe zai kashe mutum already Allah ya riga ya rubuta.
na'am. Allah ya saka da na'am.
So babu wani abu da za ka zo da shi na lalura wanda zai rage maka shekaru ko ya ƙara maka, babu shi.
Ko ya ƙara maka. Na'am.
To wannan tauhidin in kana da shi, to ka wuce dukkan wani ciwo, kuma za ka buge shi, ba za ka san ma akwai wani ciwo ba.
Eh, ƙwarai tabbas. Na'am. Allah ya saka. Na'am. Allah ya saka da alheri. To duka ina ganin za mu tafi hutu takaitaccen lokaci insha Allahu.
Eh.
Idan muka dawo za mu ɗora bayani, idan kuma muka samu kammala matsalar nan ta wannan amosanin jini, to da Allah za mu iya shiga wani ciwo na gaba don cututtukan da yawa insha Allah. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutu rabin lokacin nan shiri muke kawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye da muke kawo muku. In muka dawo daga hutun rabin lokaci za ku ji ƙarashin bayani akan abin da ya shafi wannan ciwo na amosanin jini ko kuma ciwon sikila. Sai mun dawo.